Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 96. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Sabriya matsawa baya ta yi, sojojin wajen suka yi saurin nufarta da niyyar kwance ta. Wani mugun kallo LTJ watsa musu da yasa suka tsaya cak ba tare da sun yi abin da suke da niyyar aikatawa ba. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Baya suka yi sannan suka taho da gudu suka haɗe, sannan suka kaure da dambe, dukan juna suke babu ji babu gani. Duk da LTG ya fi ƙarfin sa amma bai bari yayi galaba a kansa ba. Suka ci gaba da dukan juna. Da sauri CG Sudais da kuma suka gama kashe na wajen ya shigo ya nufi Sabriya, yayi saurin kunce ta, ya cire mata gam ɗin bakinta. Wani irin shaƙa LTG yayi wa Fuad, ya kai masa naushi da ƙarfaffan hannunsa a cikin cikinsa. Nan ya zube a ƙasa a galabaice, bakinsa ya fara zubar da jini. Ja gefe yana fitar da numfashi da ƙyar, domin dai ba ƙaramin duka ya ci a hannun LTG ba. Hannu ya saka ya dangwali jinin da bakinsa ke fitarwa ya gani. Wannan ai zalunci ne Tajuddin, ka san ka fi ƙarfi na, shine za ka yi min duka wanda ya fi ƙarfi na, ba za ka yi min duka daidai ni ba? Eh, wannan ai zalunci ne. Duk da dai abun da za ka yi min ai ya kamata ka yi wanda ba zai wuce ba. Ni ne nan dai na biya doctors ɗin asibiti na saka aka sace Asara, aka sace ma Asara yaro ɗaya na cikinta, kuma ma suka bani yarinyar bayan ta haife su, na taho da ita nan. Ya ƙara shi magana yana yin dariyansa. A fusace LTG ya kuma yin kansa ya ɗauko shi kamar ma wanda ma ya ɗau ƙaramin yaro, ya nuna wa sama sannan ya buga a ƙasa. Wani ƙara ya saka na azaba yana, ko yanzu na yi nasara a kanka Tajuddin, zan mutu ina mai jin daɗi. Sabriya da ke kuka ta ce, Fuad, ina yarinya ta take? Kar ka cutar min da yarinya. Tajuju, ka karɓa min ‘yata a hannunsa. Mai Asara, yarinya fa ta sheƙa tunda na zo da ita ma babu ma rai a tare da ita. Na taya ki jin haushi kamar yadda na faɗa miki, ‘ya'yanki nawa ne. Hankali ya tashi ta nufe shi da sauri, CG Sudes ya riƙo ta yana, Asara, kwantar da hankalinki, ai yau ne zai girbi abun da ya shuka. Ya kashe min yarinya ya Sudes, wallahi ni ma sai na kashe shi, na sha faɗa masa duk sanda ya kuskure ya cutar da abun da ya shafe ni sai yayi da na sanin zuwansa duniya. Shammatan LTG yayi ya ɗauki wata bindiga ya saita shi da shi yana ƙoƙarin harbin sa. Ai da sauri Sabriya ta saka hannu a inda CG Sudais ya ajiye bindigarsa, ta ɗauka tana ja da baya, hannunta na rawa, ganin zai harbi LTG yasa ta daɗa ta naɗa kunamar bindiga ta harbe shi a hannu. Bata yi wata ba ta ƙara masa a gefen ciki, hannunta na rawa, da sauri kuma ta yarda bindigar a ƙasa. Da sauri suke kallon jikinta, sai rawa yake, hawaye yana wanke mata fuska. Kallon fuskar Sabriya kawai yake yana hawaye haɗe da murmushi duk da zafin da yake ji a lokacin. Na gode wa Allah da ya sa wacce na fi ƙauna a duniya ita ce za ta kashe ni da hannunta. Ko me zaki min, soyayyarki ba zai taɓa fita a raina ba. Ina son ki fiye da yadda kike tunani, son ki a jini na yake. Ya faɗa da ƙirga zufan da ke tsatsafo masa. Da sauri LTG ya nufi Sabriya ganin tana jan jiki kuma alamar ya nuna tana jin jiri. Tajuju shikenan mutuwa zai yi wallahi, ya faɗa min inda ya ajiye min gangan jikin ‘yata in je in ganta. Gaba ɗaya ba ta hayyacinta domin dai gabaki ɗaya abun nan ɗin ya shige ta saboda ƙarar harbin da ta dinga ji, ga kuma harbin da ta yi da kanta da kanta. Sanin in bai yi ƙoƙarin dawo da ita hayyacinta ba in ta suma to za ta iya samun taɓin ƙwaƙwalwa yasa ya dinga ɗan marinta da tafin hannuwansa yana kiran sunanta. Asara, Asara, ki kalle ni nan. Tajuju ya fito min da ‘yata, ka ce ya baka yarinyata. Gaba ɗaya LTG ya ma rasa ma me zai yi ya dawo da ita hayyacinta domin dai sakin nisa take yi, hakan yasa ya ɗauki ruwa na gora ya watsa mata a fuska. Da sauri ta ɗago ta kalle shi. Tajuju ya mutu ne? Hamdala yayi ganin ta dawo hayyacinta. Mai Asara, ban mutu ba, ina jiran izininki ne, my love. Tabbas Fuad Daula shaiɗanin mutum ne wanda babu nadama a rayuwarsa ko kaɗan. Duk da yana cikin wannan azaban amma yana yin magana cikin rashin nadama da kuma shaƙiyanci. Rayuwarka a maƙargama za ka ƙare shi, na yi maka alkawari, cewar CG Sudais. Dariya cikin azaba ya ce, custom kai ma fa kai wai fusatacce ne, ni ban sani ba.
Ko da yake gaba ɗaya ahalin Bishira dama a fusace suke. To bari in sake fusata ka, mahaifiyarka Hajiya Huraira da kuma matar kawunka, wato mahaifiyar su Sahih, dama na yi alƙawarin sai na ɗau fansan sace min asarar da suka yi. Hakan yasa daren jiya na saka aka shiga maƙargama da suke ƙasa. Ka san me na saka aka sa musu kuwa? A zafafe, ka san me na saka aka yi musu kuwa? A zafafe CG Sudes ɗin ya nufe shi, ya sa hannu a ɗaya ya ɗago shi, yana ɗaga shi sama, jikinsa har rawa yake tsabar yadda ransa ya ɓace. Menene kai musu? Ka faɗa min me kai musu yau, animal kawai. Dariya ya ce, za ka kashe ni ko? To bari ka ji, sawa ne aka riƙe ƙafafuwansu aka dinga sassarawa har sai da aka cire musu ƙafafuwansu su duka biyu. Yanzu dai sun zama guragu, sai ku siya musu tsadaddan sandan na guragu wanda za su dinga amfani da shi. A tsorace suke kallon sa, tabbas ɗin da ya faɗa to ya aikata ne, domin Fuad baya magana biyu, in ya faɗi magana to yayi. Wani ƙara CG Sudes ɗin yayi da iya ƙarfinsa ya soka wa Fuad abun nan, ya soka kan Fuad a ƙasa, ya hau dukansa kamar zai kashe shi gaba ɗaya. Sai da ya ji ya gaji kafin ya ƙyale shi, ya koma gefe yana kuka kamar ƙaramin yaro, jin abun da Fuad ɗin yake aikatawa Ammu da Umma, abun da ya aikata musu. Ƙarasawa a gaban CG Sudes LTG yayi, ya dafa kafaɗarsa, shi ma idanuwansa ya cika da hawaye, domin ko babu komai Ammu ita ce ta kula da shi. Abun da Fuad ɗin ya aikata musu ya yi masa zafi sosai ba kaɗan ba. Bullet, ka saka ido ka ga yadda shi ƙarshensa za ta kasance. Zai yi mummunar mutuwa. Jos, taimako ɗaya kawai zaka min shine ka rufa min idanun zazzafata. Gyaɗa kai yayi, ya miƙe tsaye, ya saka hannu ya rufe wa Sabriya idanuwa. Nufarsa LTG yana jifansa da kallon tsana ya ce, kuka na maka daɗi ko? To yau bari ma mu gani naka mai daɗi ne. Ya ƙarasa maganarsa yana nufan akwatin makamai. Dubawa yayi da kyau, nan ya fito da wata doguwar ƙarfe mai kaifi sosai, yana jan ta ƙasa, ya isa gare shi ya soma datsa masa shi a tafin ƙafa. Haka ya dinga sassara masa shi tun daga tafin ƙafa har zuwa cinyarsa, sai da ya masa gunduwa gunduwa da ƙafafuwa. Ihu kawai faɗin yake na azabar raɗaɗi da yake ji, ya gwammaci mutuwa lokaci ɗaya. LTG na kan yana gana masa azaba, yana masa wannan kalan azaba. Ai ba wai ku kaɗai ne kuka iya mugunta da azabtarwa ɗin ba. Sai dai mu ba mu azabtar da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wannan shine bambancin da ke tsakanin mu da ku. Muna azabtar da masu laifi ne, kuma mu wa ƙasa muke ma aiki, muke wa aiki da al'umma domin kare rayukansu da al'umma da kuma kare su da dukiyoyinsu daga ire-iren mugaye irin ku. Yayi maganar yana caka masa wuƙa a cikin. Wani ihu ya kuma sakawa wanda sai da gidan ya ɗauka gaba ɗaya. Da sauri ACP John da kuma sauran sojoji suka shigo ciki, suka ja gefe suna kallon azabar da LTG yake gana masa. Bai bar shi ba, haka ya dinga bin duk wani sassa na jikinsa yana caccaka masa wannan abun. Yana kuma faɗin, ya baka dariya kai da kake jin daɗi yayin ganin jini, ya baka dariya yanzu? Maza yi dariya Fuad, yi dariya mana mara mutunci, kai dariya mu ga yadda kake dariya yayin da kake ganin jini. Yana wannan gangaren mutuwa ya ce, duk da haka ban yi nadama ba sojan yaƙi, zan mutu ne da soyayyar matarka a raina. Murmushin gefen baki LTG, haka nake so ai, ka mutu da soyayyar wacce ba ta son ka. Ya faɗa yana buga masa ƙarfe a kai wanda sai da ma ya sa bakinsa da hancinsa da kuma abun nan nashi suka fara fitar da wani jini. Wurgar da ƙarfen LTG ya koma gefe ya zauna yana faɗin, bari ma kuma ka ƙarasa mutuwa cikin azaba a gabanmu. Numfashin azaba kawai yake fitarwa yana daga yashe a ƙasa a wulaƙance. Yadda LTG ya masa ko ƙaunar ganin jikinsa ba za ka yi ba saboda irin kisan gilla da yake yi, aka LTG ya masa fiye da nashi. A hankali ta soma fitowa daga ɗakin da take, jikinta na sanye da doguwar hijabi, ga jaririya a hannunta, har ta iso har tsakiyar falon, fuskarta na zubar da hawaye. Ta isa gaban Fuad tana kuka. Fuad, kaga irin abun da nake guje maka ko? Dan Allah my love ka jure, yanzu zan kai ka asibiti, kar ka tafi ka bar ni. Gaba ɗaya kallonta kawai suke suna mamakin menene alakarta da shi. Kuka jaririyar hannuwanta ta soma yi, ta juya ta kalli Sabriya da CG Sudais ya sake mata idanuwa tana kuka ta ce, Asara ga yarinyar ki. Da gudu ta karaso wajenta ta tsuguna ta karɓi yarta tana kuka haɗe da manna yarinyar a jikinta da ita ma kukan take yi. Sassabila ɗaura kan faɗin ta yi akan cinyarta tana kuka haɗe da faɗa masa kalmar shahada da ya faɗa, amma ya gagara faɗa, gashi yana gangaren mutuwa. ACP Jawan da ya iso wajen ne Sabriya ta miƙa masa jaririya tana kuka, tausayin Fuad tana tuna ranar da suka fara haɗuwa da irin rayuwar da suka yi a baya. Fuad, Allah ya yafe maka mugayen ayyukanka, wallahi har gobe soyayyar da ka nuna mana ni da Asmita ba zai taɓa goguwa a zuciyarmu ba.
Sosai suke kuka ita da Salsabila, shi kuma sai nishi yake, jini na ci gaba da bulbulowa daga bakinsa. Ya ce, "Mai Asara, soyayya ta a gare ki ta gaskiya ne, shi yasa duk wanda ya taɓa cutar da ke ko ya taɓa miki kallon banza ko ya taɓa nuna cewa zai cutar da ke, nake ganin sai na ga bayansa. Boss lady da ta yi yunƙurin ɓata muku rayuwa, ita ma kashe ta na yi, na bi ta har prison da aka kai ta, na bata poison ta ci ta mutu. Asara, ina matuƙar ƙaunar ki kuma da san ki zan mutu." Wani tari yayi, wani gudan jini ya ƙara fitowa daga bakinsa. Salsabila ta saka gefen hijab ɗinta ta goge masa. "Mijina, kar ka tafi ka bar ni, kar ka bar son zuciya, kar ka bar zuciyar da ta saba da kai, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ina mai tabbatar maka in ka mutu wallahi ni ma mutuwa zan yi in biyo ka. Please my Fuad, ina ƙaunar ka kuma zan ci gaba da maka addu'ar neman gafarar Ubangiji." Murmushi yayi yana damƙe hannuwanta. "Ke ɗin matar ƙwarai ce, kin min biyayya, kin so ni a lokacin da bana da wanda ke so na. Allah ya miki albarka matata." Riƙe hannuwan Sabriya yayi ya damƙa mata hannuwan Salsabila yana shakuwa, muryarsa na fitar da wani abu da ƙyar ya soma cewa, "Mai Asara, ga Salsabila, ita ɗin matata ce. Na san ke mutuniyar kirki ce, haka ita ma. Dan Allah ki min alƙawarin zaki kula min da ita. Ki min wannan a matsayin alfarma na ƙarshe da nake nema a gunki, ki kula min da ita, nagode." Sabriya na kuka ta riƙe hannuwan Salsabila ta ce, "Na yi maka alƙawari Fuad, zan kula da ita kamar yadda nake kulawa da Asmita." Gyaɗa kai yayi ce, "Na gode, ina son ki Asara, ina son ki, ina son ki, ina son ki, ina son ki." Haka ya dinga maimaita mata cewa yana son ta har ransa ya fita jikinsa. Runtse idanuwa Sabriya ta yi, wasu zafafan hawaye suka ci gaba da zubowa idanuwanta. Girgiza shi Salsabila take, wani babu rai a jikinsa. A jikinsa wani ƙara ta sa mai ƙarfi wanda kaf gidan sai da ya ɗauka, tana faɗin, "Fuad, Fuad, Fuad, ka tashi Fuad, kar ka min haka. Ka tashi mu ci gaba da rayuwar mu Fuad, ina son ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, na roƙe ka da ka yafe wa mijina ya Allah." Ta faɗa cikin gunjin kuka, jikinta na rawa haɗe da karkarwa, ta rungumi gawarsa tsam a jikinta tana kuka. Duk wanda ke wajen sai da Salsabila ta bashi tausayi domin san da take masa ba na wasa bane. Allah ya ɗaura mata masifar son sa a ranta. Sabriya kan kukanta kasa tsayuwa yayi. Ta ɗaga Salsabila daga jikin Fuad ta rungume ta tana kuka. "Karki masa kuka Salsabila, addu'ar ki Fuad yake da buƙata ba kuka ba. Karki masa kuka Salsabila, kin ji? Anti Asara, Fuad ya tafi ya bar ni a lokacin da nake tsananin buƙatar sa a rayuwata." Sojoji kwatsam mutanen nan suka yi suka sa su suka kwashe su duka suka saka su a mota, suka bincike duk inda za su bincika, suka fara kwashe abubuwan da ya kamata domin yin bincike a kansu. Suka fito ana ƙoƙarin ci gaba da ɗiban mutanen, hayaƙi ya soma tashi a gidan. Da sauri wani soja ya ce, "Wani grenade bomb ne ya soma leaking, kuma ma an yi movement zai iya fashewa, da ya fashe kuma duk sauran bomb ɗin za su fashe, mu gaggauta barin nan wurin." A hanzarce suka shiga motar. Sabriya na mota ita da ACP Jawan da kuma Salsabila da har a lokacin kuka take tana kallon gidan. Suna barin gidan, gidan gaba ɗayan sa ya bombing. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kuma Fuad ta inda ƙarshen sa kenan ya ƙare, ya mutu yana mai aikata sabon Allah, ga kuma bai samu tuba har ya mutu. Allah ya shiryi masu irin wannan hali na kisan kai. Ganin yadda gidan ke ci gaba da cin wuta kaɗai abun sai ya tsorata ka. Ka san duniya ba wajen zama bane, mutane da kuma makamantan shi ga baki ɗaya ga sunan dai duk suna cikin gidan, bom ɗin kuma sai tashi yake. Sai wuraren magariba suka iso gida mai falo, suka shiga nan suka tadda kowa zaune suna ganin su, suka nufe su suna musu barka da dawowa. Rungumi Sabriya suka yi suna yi mata sannu. Kallon Salsabila da ke gefenta suka yi, Ammi ta ce, "Wace ce wannan?" "Ammi, zan yi miki bayani," cewar ACP John da ke riƙe da jaririyar Sabriya. Da mamaki Ammi da kowa yake kallon jaririya da sauri ta saka hannuwa ta karɓe ta. Komai ɗin ta iri ɗaya ne da na yaro namiji. Wannan katse ta yi da faɗin, "Ɗayar twins ɗin da Asar ta haifa ce." Duk matsowa kusa da Ammi suka yi suna kallon fuskar jaririya, tabbas LTG ce saboda masifar kamanninsu da suke yi. Kenan duk abin da Sabriya take faɗa musu tana cikin hayyacinta suka ƙi su yarda da ita. Gashi yanzu yarinyar ta samo ta kuma ta kalle ta, kuma gashi yanzu duk kowa da kowa ya yarda da magananta. Ganin gaba ɗaya da suke a jikkace, Abba ya ce a kai su su huta. Hajiya Lubabatu ce ta kai su ciki ta fita. Sabriya ce ta fito daga wanka ta kalli Salsabila da ta zauna waje guda, ta haɗa kanta da gwiwa tana cikin damuwa. A hankali ta kira sunanta, "Salsabila, tashi ki wanka." Taimaka mata ta yi ta shiga ta yi wanka, ta bata doguwar riga ta saka. Shigowa Hajiya Lubabatu ta yi ta kuma yi da jariran guda biyu, an yi musu wanka an shirya su, ta ce a ba su abinci su ci domin sun fara jin yunwa.
Zama ta yi ta ba su nono dukkanin su biyu, tana kallon su tana murmushi. Sai yanzu ta ji hankalinta ya samu kwanciya, ta gan su su biyu a jikinta. Kallon Salsabila ta yi ta ce, "'Yan mata, ya sunanki?" Salsabila ta faɗa mata sunanta Salsabila, muryarta a dashe. "Yawa Mum Lubabatu, shin in mace mijinta ya rasu a ranar da take shiga ta kaba ko kuma sai washe gari?" Sabriya ta tambaye ta a sanye. "Daga lokacin da mace miji ya mutu a lokacin take shiga ta kaba. Me yasa kika tambaye ni?" Kallon Salsabila ta ce, "Mijina ne ya rasu ɗazun nan." Cikin tausayawa ta ce, "Allah sarki, Allah ya masa rahama, ke kuma Allah ya baki haƙurin rashin sa." "Amin," suka amsa. A wannan ranar Salsabila ta shiga ta kaba, kuma har a lokacin su Siji su Dais ba su ce musu komai dangane da ita ba. Sai dai sun sanarwa kowa abin da ya faru da su Umma, babu wanda ma ya ji daɗin haka. Ko da aka kira prison ɗin sun tabbatar musu da hakan, sannan suka ce musu suna asibitin prison ɗin ana ba su kulawa. A daren mazan suka tafi suka saka aka sauya musu asibiti zuwa babban asibiti. Washe gari kamar yadda aka saba ƙarfe 7 ake raɗawa yara suna. Haka ya kasance da su twins, su ma ƙarfe 7 aka raɗa musu suna, inda macen ta ci sunan mahaifiyarsu Ammi, wato Amina. Namijin kuma takwaran Uncle Hamid, wato Abdulhamid. Sosai LTG ya ɓarnar kuɗi kamar baya so, ya kashe kuɗi ya kai miliyan 10 kaf Maiduguri kowa sai da ya san matar Lieutenant General Tajuddin ta haihu. An yi rabon kuɗi da na kayan alatu da kayan abinci da abubuwa. Kawai kana zaune zaka ga an baka kuɗi ko kuma an baka abinci a take away ko an baka nama ko wani sweet ko wani fifita ko wani abu. Haka duk mutane ba wanda ba za a bashi ba, hanki ko wani abu, haka ake yawo da shi. Masu rabon kawai gayya ne. Haka mutane suka dinga gani ana samun albarka da yara. Ga rabon kayan abinci da aka yi ɗanye har gidan marayu sai da aka yi musu kayan abinci da kuma na sawa. Manyan mutane daga wajaje daban-daban sun zo domin halartar taron suna 'ya'yan sojoji. Shanaye da kuma ragunan da aka yanka ba zan iya faɗa muku adadin su ba, domin dai ni na ga kawai ana ta amfani da nama ne, ban san ta ina suke fitowa ba. A cikin gida kuwa kowa ka gani ya sha ado, har da su Hajjati an sha da kakkiyar shadda. A ɓangaren Sabriya kuwa sai yau aka yi mata lalle, yayi kyau sosai, an kira mai makeup ta yi mata kwalliya, ta yi kyau sosai, ta shirya cikin wani mayan lace ɗin da Uncle Hamid ɗin ya yi mata oda wanda kuɗinsa ya kai 500,000. Ya sha ɗinkin doguwar riga a shafe, ga jikinsa ga stone aka mata ɗauri, ga yara su ma an shirya su cikin kayan da babansu ya siya musu masu masifar tsada. Sosai ta yi kyau. LTG ne ya tura ƙofar ɗakin Ammi da take ciki, ya samu tana gyarawa mace riga. Asmita kuma na riƙe da namijin lokacin da suka haɗo suka haɗa idanuwa da juna, murmushi suka yi. Ya iso ya karɓi yarinyar yana faɗin, "Looking so stunning, my wife." Fari ta masa da idanuwa kafin ta ce, "Kai ma haka, my Tom." Ba a sa musu nickname ba fa, Asmita ta faɗa. Kallon Asmita yayi ya ce, "Mun baki wuƙa da nama, duk sunan da ya miki ki saka musu kawai." Dariya ita da Asmita suka yi. Asmita na faɗin, "To shikenan ya ta ce, yanzu kuwa zan saka musu. Daga yau za a dinga kiransu da macen sunanta Zaina, wato Zina. Ma'anar sunan shine kyakkyawa, shi kuma Za'im wato shugaba." Murmushi suka yi suka haɗa baki wajen cewa suna mai daɗi. Ficewa a ɗakin Asmita ta yi bayan ta ajiye Za'im a kan gadonsa saboda ta ba su waje. Matsowa ya kafin ya ajiye Zina ɗin ita a kan nata gadon, soma kallonta da ƙasa har sama yake yi. "Wannan kwalliyar fa zazzafa, karfa kaina ya kasa ɗauka. Irin wannan kwalliya haka kullum ƙara kyau kike yi," ya faɗa yana janyo ta jikinsa. Hannu ta saka ta zagaye wuyarsa ta ce, "Duk kyawun da nake yi ban kai ka ba Tajujuna. Kyanka na daban ne, komai naka na daban ne. Duk abin da za ka yi na daban ne jarumina." Murmushi yayi yana mai da kallonsa kan balon-balonta da suke cikin riga sun ƙara girma, ganin hankalinsa ya tafi ne yasa ta ƙyasta masa yatsa a fuska ta ce, "Daina kallon su, ba yanzu ba. Daina kallon su kaji?" Marerecewa yana, "Haba haba tawan, kaɗan fa kaɗan fa kawai zan sha please." Ya ja maganar yana ƙara narkar da muryarsa. Maƙe masa kafaɗa ta yi, "Na ƙi ɗin, babu ruwana ni dai." Tura red lips nasa yayi gaba kamar ƙaramin yaro da ke shirin kuka, ya ɗaura yatsansa akan lips ɗinta ya ce, "Wannan fa ko shi ma za a hana ni?" Ba tare da ya jira amsar ta ba ya haɗa bakin su waje ɗaya ya soma tsotsan lips ɗinta da yayi kewansu sosai ba kaɗan ba. Sai da ya ji Zina ta soma kuka ne ya sake ta yana manna mata kiss a wuyanta. "Zazzafa ta, na yi kewarki sosai, ba zan iya jira har kwana 40 ba. No, I can't." Murmushi ta masa kawai dai ta ɗauki Zina ta nufi Gaban miro da ɗan duba kwalliyarta nan ta ga tas ya shanye mata jambaki da bai ƙyale ta ba to domin dai abubuwa da yawa dai sun babbaru da ni kuma lokacin kun san yadda nake. Ni ma karan kai na ma yanzu ban san me nake faɗa muku ba ne lokacin. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da kuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko. Kada ku manta dai ku danna subscribe, kana ku danna kararrawar sanarwa, sannan kuma ku yi mini liking, ku mini comment, ku mini share. Kuma fa labarin nan da kuka ƙi sauraron nan fa kuna kallon kaman karsashi ɗin nan labarin ba daɗi ne kuke tunanin. To ya fi wannan labarin da kuke jin daɗin shi daɗi. Kuma ya fi shi sosai ba kaɗan ba ma. Wannan ma labarin ma da yake tafiya ma akan kaman da gaske ko ba da gaske ba. Wancan labarin kuma da ɗan mun da gaske ne ma amma ba da gaske ba. Gaskiya guda ɗaya ce ai a cikinta kuma ake ƙara bambance wata gaskiyan. An taɓa samun gaskiya iri biyu ne?